To jama'a, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ce ko kaɗan bai farin ciki ba sakamakon wayar da suka yi da Vladimir Putin a ranar Juma'a. Kuma bai da cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin kawai yana so ya ci gaba da kisan mutane ne a cikin ƙasar Ukraine. A 'yan kwanakin nan dai ne yaƙi ya kace mai ƙara ɗaukar zafi tsakanin yaƙin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine. Kuma duka wannan abin ya faru ne sakamakon ƙasar Ukraine ta ƙara zafafa harare akan ƙasar Rasha. Bayan waɗannan hare-haren da ƙasar Ukraine ta kai wa ƙasar Rasha, nan take ko ƙasar Rasha ta fara maida mata martani. Sakamakon tsananin hare-haren martanin ƙasar Rasha, wanda har ta kai shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ke bayyana cewa ƙasar Rasha ta kasance tana samun tallafi daga ƙasar North Korea da kuma ƙasar Iran. Yayin da ya bayyana cewa ƙasar Rasha ta kasance tana cin karenta ne babu babbaka game da waɗannan hare-haren da take kai mata. Kuma ta samu ɗaurin gindi daga ƙasashen North Korea da kuma ƙasar Iran. A yau ne shugaban ƙasar America Donald Trump yake maida shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin martani. A inda ya bayyana cewa ya matuƙar rashin farin ciki sakamakon wayar da ya da Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha. Kazalika ya bayyana cewa Vladimir Putin ya kasance baya son zaman lafiya, kawai yana so ya ci gaba da kisan mutane ne a ƙasar Ukraine. Kuma ya bayyana cewa da mun kasance mun sawa ƙasar Rasha takunkumi, hakan bai sanya ta daina kai hare-hare akan ƙasar Ukraine ba. Mutane da ma sun bayyana cewa wannan magana ta Donald Trump kawai son zuciya ne a cikin ta. Kuma a lokacin da ƙasar Ukraine ta kai hari akan ƙasar Rasha bai fito yayi waɗannan maganganun ba. Inda wasu ke faɗin cewa a hali yanzu ita ƙasar Rasha ta kasance tana maidawa ƙasar Ukraine martani ne sakamakon harin da ta fara kai mata. Amma shin me ra'ayoyinku game da wannan kalami na shugaban ƙasar Amerika, wato Donald Trump? Mu haɗa comment section. Allah ya kai mana jagora.